Raba ƙananan basosa ga waɗanda suka kammala karɓar horo a ƙarƙashin shirin horas da mata da matasa a matakin yankuna a jihar Zamfara, wanda ofishin hukumar samar da ayyukan yi ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta shirya, na ɗaya daga cikin yunƙurin gwamnatin tarayya na rage rashin aikin yi a tsakanin al'ummar ƙasar nan, inda kimanin mata da matasa 28 da suka kammala karɓar horo na wata 3 suka amfana da shirin. Sana'o'in da aka horas da su sun haɗa da saƙa, kwalliya, ɗinki da gyaran kwamfuta da kuma gyaran waya.
Duk jawaban da aka yi muna ƙarin tuni ne shugabanninmu mai muna na cewa mu riƙe sana'ar da kyau domin mu amfana mu amfana.
Kuma insha Allah yadda aka koya mana wannan, mu ma za mu yi ƙoƙari mu taimaka mu koya ma wasu.
Hukumar samar da ayyukan yi ta ƙasa ta ce shirin na da manufar samar da ayyukan yi ga al'ummar ƙasar nan domin su samu su dogara ga kawunansu.
Kuma muna so ku san cewa waɗannan kayan muna so ku yi amfani da su a hanya da ta kamata. Kan mu ji wani ya ji ya saida, mun san me ake ciki a halin nan.
Jami'ar hukumar samar da ayyukan yi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Hajiya Hadiza Hamza Kolo, ta yi kira ga waɗanda suka amfana da shirin da su yi kyakkyawan amfani da ababen da aka ba su. A saƙonninsu na fatan alkhairi, jami'in hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da kuma jami'in hukumar ƙididdiga ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato Abdullahi Buba Gusau da Inuwa Garba, haɗi da shugabar mata ta jam'iyyar PDP, Hajiya Amira Sa'adu Liman, sun yaba wa hukumar bisa wannan kyakkyawan tunanin. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.